Jihadu. Sannan wani yatun, sai kuma kyakkyawan niyya. Ka zama kana da kyakkyawan niyya, kar ka zama baka da kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyya tana taka rawa a rayuwa, takan mai da abu mara lada ya zama mai lada ma. Yanzu ba akwai biki ba, biki ka ba wa mutum ya baka, ko ka ba shi 1,000 ranar naka, kai kuma ya baka 1,200 ko da 500. Kaga ai babu lada, babu zunubi. Ko akwai lada? Ba lada, tunda kana tuna za a baka. Ba zunubi kuma, tunda dai shari'a ta yarda. Amma shi manzo Allah an hana shi haka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma niyyarka tana iya sa ya zama mai lada. Idan ka bayar da kyakkyawan niyya, ni wane me zai bani ma, bari in bashi fi sabilillahi, in taimake shi a harkar nan ya ɗan ji sassauci. Ka bayar da wannan kyakkyawan niyyar, shi kanshi abin da ka dunkule ka bashi ya san ba zai iya. To jama'a, ya zama na lada ko bai zama na lada ba? Ya zama taimako saboda kyakkyawan wane ne? Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka mu zamanto muna da kyakkyawan niyya. Niyya babbar aba ce cikin lamari. Niyya in dai ta kafu a cikin al'amari, komai sai yi kyau. In ko niyya ta lalace, komai ma ya lalace. Allah ka kare mu. Ya ce to bayan haka, wai zastun firtum, idan aka nemi ku tafi jihadi, fanfiru, ku fita ku tafi jihadi. Ba ya ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu mene bi amwalikum wa anfusikum. Infiru khifafan, ku tafi wajen daga kalmar Allah kuna gwauraye, ba komai a kanka. Khifafan kenan, ko ba ka da wata matsala, ba ka da tunanin ka mutu akwai wani damuwa. Khifafan kenan. Ko kuma infiru kifafan, ku tafi ba ku da makamai a hannu,